أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake dawowa da mu a wannan gari na Amarawa domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna gam daga cikin abin da muke karantawa. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan Afril, watan huɗu na Turawa kenan, miladiya ta Annabi Isa dan Maryam kamar yadda suke cewa shekara 2023. A yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A jiya mun kwana da tafsirinmu, tafsirin aya ta 190, haka ne ko?
Da ɗaya.
191, kuma ba mu ƙarasa tafsirin ta ba, lokaci ya yi muna halin nashi. Muna cikin bayanin siffar bayan Allah na gari waɗanda suke tuntune dangane da halittar sammai da ƙasai. Shine Allah ya ce wai tafakkaru na fi khalqis samawati wal ardi, suna tsayawa su yi tunani dangane da ayoyi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa a cikin halittar sammai da ƙasa. To muna cikin bayanin maganganun malamai dangane da wannan tafakkur, sai lokaci ya yi muna halin nashi. Haka malam zai maimaita mana wannan aya.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah yana muna bayanin siffofin bayinsa masu hankali wayanda suke lura da halittar sammai da ƙasa da abin da a ciki na ayoyi. Sai Allah ya ce wai tafakkaruna, har yanzu suna tunani fi khalqis samawati wal ardi, Dangane da halittar sammai da ƙasa, rabbana, suna cewa ma khalaqta hadha batilan, baka halicci wannan a banza ba. Batil ismul fa'il ne, amma kuma wato abin da ake nuhi da shi nan masdari. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, fakina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Mun karanto maganganun malamai dangane da tafakkuri cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka ambata, ba mu ƙare ba sai lokaci ya yi muna halin nashi. Don haka za mu ɗora daga inda mun ka aje. Ana za mu ƙara karanto maganganun malamai wayanda suka yi dangane da son wato yin tunani dangane da halittun Allah Maɗaukakin sarki domin a wa'aztu a kuma samo abin lura. Annabi Isa alaihi salam yake cewa tuba liman kana sumtuhu tafakkuran. Aljanna tana lale ga mutumin da in yayi shu zai ci gaba da tunani ne dangane da halitta Allah Madaukakin sarki, tunanin da zai ƙara mai imani da yadda da Allah. Wa nazruhu ibran, sannan aljanna tana lale da maraba da mutumin da ya kasance kallo ne ga wani abu na halitta Allah Madaukakin sarki wa'azi ne. Mana duk abin da yake kallo, to kafin ya ƙare wannan kallon sai ya samu darasi a cikin wannan abu wanda zai ƙara masa imani. Akwai wani magabaci da ake kira Mughithul Aswad. Mughithul Aswad yake cewa ru'yal qubura kulla yawmin tufakkirukum, ganin kaburbura ko yaushe tana tunatar da ku Allah, tana tunatar da ku mutuwa, tana tunatar da ku rayuwar da za a yi bayan mutuwa. Sai yake cewa wa shahidul mawqifa bi qulubikum, ya kamata ku riƙa ganin matsayin da za ku kasance bayan mutuwa, tun daga kwanciyar kabari har zuwa tsayuwar da za a yi a farfajiyar alkiyama. Ku riƙa hango abin da zukatanku, tunda an ba ku labari akwai tambayoyi a cikin kabari, an ba ku labarin yadda tsayuwar tashin alkiyama za ta kasance. To wannan labarin da aka ba ku ya zamanto hoto wanda zukatanku za ta riƙa ɗaukowa tana kalla. Ya ce wa anziru ilal masraf bil fariqaini ilal jannati wan nari, ku yi ƙoƙarin kallon inda za a koma, jama'an nan biyu inda za su koma, kahirai da musulmi. Musulmi za su je aljanna, kahirai za su je wuta. To ya kamata ku riƙa nazarin wato makoma. Ya ce wa ashiru qulubakum wa abdanakum dhikran nari, ku riƙa sanar da zukatanku da jikukunanku ambaton wuta. Ku riƙa shaida mu zukatanku lokacin da za su shagala su rungumi sha'awarsu da jikukunanku cewa akwai wuta. Wa maqami'aha, ku riƙa tunatar da zukatanku cewa akwai guduma ko dangin guduma na bugun 'yan wuta. Wa kana yabki inda zalik. Mughithul Aswad ya ƙare irin wannan magana sai ya fashe da kuka, hatta yurfa sari'an min baini ashabihi, haka za a ɗauke shi a some a tsakanin almajirai ne. Kaji mutanen Allah masu tuntuni dangane da halitta Allah, tsoro ya kama zukatansu. Abdullahi dan Umar ya kasance idza arada an yata'ahada qalbahu ya'til khariba, in yana son zuciyarsa ta dawo daga wato sha'awar duniya da abin da a ciki, sai ya zo rusasshen gida ko rusasshen gari. Fa ya kifu, sai ya tsaya ala babiha, a ƙofar gidan da ta ruguje masu ita suka barta. Fayunadi bi sautin hazin, sai ya kira da murya ta damuwa. Fa ya sai ce aina haluk, ya kai wannan gida ina masu kai? Babu amsa. Thumma yarju ila nafsihi fa yaqulu, sai ya dawo ma kansa ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komi mai halaka ne banda fuskar Allah madaukakin sarki. Yanzu ya ɗauki izina, ya ɗauki wa'azi dangane da wannan gida da masu shi suka kaurace mai. Babban gida ne za ka kalla, in ka koma mu tarihi sai ka ga asalin mai gidan yana makabarta. Da wane da wane cikin mutanen gidan yau da suna makabarta. Inda suka je, kai ma fa watan wata rana kana nan ta yi. الذاهبين الأولين من القرون لنا بصائر. Wa'inda suka gabata cikin al'ummomin da sun ka wuce, ya kamata mu samo abin lura dangane da shi, mu samo abin lura dangane da su. Shine abin da Abdullahi ɗan Umar yake lura da mu. Wani daga cikin masu hikima yake cewa: man nazara ila duniya bi ghairi ibratin intamasa min basari qalbihi bi qadar tilkal ghafla. Duk wanda yayi nazarin duniyan nan kuma bai wa'aztu ba, to sai ya samu takwalci gwargwadon wannan nazarin. Ashe duk lokacin da ka yi nazari dangane da wannan rayuwa ta duniya, ya kamata ka wa'aztu. Akwai wani magabaci da ake kira Bishrul Hafi, yake cewa: law tafakkaran nasu fi azmatillahi ta'ala lama asauhu. Inda mutane suna tunani dangane da girman Allah, da ba su saba mai ba. Haka Annabi Isa alaihi salam yake cewa: yabna Adam da'if, ya kai dan adam mai rauni, ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda ka samu kanka. Rauni kake da shi, yanzu rashin lahiya na iya kada kai wanda bai taka kara ya karya ba. Dan ka kare idan aka saukan ma, duk nishaɗinka, duk abin da kake yi na yau da kullum zaka dakatar da shi, shi kadai ya isa ya shagaltar da kai. Ashe kaga rauni kake da shi, tunda rashin lahiya kadai zai iya taka maka birki komi matsayinka. Ya ce: wa kun fi duniya da'ifan, ka zamo mai rauni a wannan duniya. Ma'ana mai rauni a nan mai kankantan da kai. Ya ce: wattakhidhil masajida baitan, ka riƙe masallatai a matsayin ɗaki. Ma'ana ka yi iya ƙoƙarinka duk lokacin da an ce hayya ala sala, a same ka cikin masallaci. Duk lokacin da aka ce ana wata ibada ko ana karantarwa a masallaci, a same ka a wurin. Sai ke cewa: wa'allim ainaikal buka, ka karantar da idanunka yadda ake kuka saboda jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wa jasadaka sabra, ka yi ƙoƙarin karantar da jikinka abin da ake ce ma hankuri, saboda lokacin da rashin lafiya saukan ma za ka yi haƙura. Wa qalbukal fikra, mahallu shahid kenan, ya ce ka yi ƙoƙarin karantar da zuciyarka yadda za ta yi tunani, tunanin da zai ƙara mata imani da taƙawa. Yace: wala tahtamu bi rizqi gadin, kakka damu da arzikin gobe, domin gobe ba hannunka take ba. Lokaci ya kasu kashi uku. Wanda ya wuce, abin da ya kamata kai ta nazari dangane da shekarun da sun ka gabata, me ka gabatar? Ka yi ayyuka na gari, sai ka ƙara. Ka yi miyagun ayyuka, sai ka nemi Ubangiji ya yahi ma. Yanzu kuma da kake, menene kake yi? Yanzu nan da kake zaune, me kake yi? Aiki ne na yarda Allah ko akwai hushin Allah a ciki? Sai ka gyara. To gobe fa ko in an jima, a wannan baya hannunka. Yana yiwuwa yanzu nan ƙarshen rayuwarka ne, to ka damu da gobe, alhali ba za ka kai gobin ba. To kar ka damu da arzikinka na gobe, ka dogara ga Allah, ka riƙe abin da an ka ce yana iya kawo ma wani abu na arziki. Hanya kenan, kasuwanci ne ko noma ko kiyo ko ta sana'a, ka riƙe amma dogara ga Allah. Shine ma na wala tahtammu bi rizqi gadin. Kada arzikin da zaka samu a gobe ko a wata mai zuwa ko a shekara mai zuwa ya sha ma kai, yana yiwa ba za ka kai goben ba. Haka Amirul Mu'minin Umar dan Khattab, Amirul Mu'minin Umar dan Abdulaziz sukan kira shi da wannan, wanda suke ce mai Khamisul Khulafa'ir Rashidin. Wata rana yayi kuka tsakanin almajirai ne, sai aka tambaye shi, me yasa kake kuka? Yace: fakkartu fi dunya wa ladzatiha, nayi tunani ne dangane da duniya da jin daɗinta, wa shahawatiha, da sha'awar da a cikinta, fa atabartu minha biha, sai ce sai ni wa'azi da ita, ma'ana ita ɗin ta karantar da ni. Domin mai hankali in ya tsaya, wato duniya kaɗai tana iya karantar da shi karatun da bai ma samu a cikin littattafai ba. Mai da wani bawan Allah ya tashi ya shirya wani littafi, sunan shi Allamatnil Hayatu, rayuwata ta karantar da ni.
Akwai darussan da za ka ɗauka a cikin wannan rayuwa ta duniya. To Annabi Umar ibn Abdul Aziz yake cewa na tsaya na yi tunani a cikin wannan duniya dangane da jin daɗinta da sha'awarta, sai ni riƙe hanzari dangane da ita kuma saboda ita. Ana wannan, ana fahimta jama'a ko? Kamar yadda mai Alburda yake cewa, yana yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa zuhudu, wato lalurar duniya, ita ta ƙarfafa zuhudun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ma takadu shahawatuha tanqadi, abin da ni gano cikin tunanin da ni dangane da duniya, sha'awar duniya dai ba ta karewa. Daga wannan sai wannan, in ka kare da wannan to gobe za ka ga wata sabuwa. Kuma wani bawan Allah da muke tare da shi ya yi gida ne, ya yi ruhi irin na zamanin da ya yi wannan gidan. To sai gashi yanzu kuma ana wani dogon ruhi kafin wannan kuma da aka dawo ana yi. Muna magana lokacin da shi bawan Allah yana da rayuwa, sai buɗe gidan, sai ce bari ya yi na zamani. Ya so katako aka buga, aka buga kwano, aka yi ruhin zamani. Ana karewa ya ce alhamdulillah, gobe sai Allah ya mai rasuwa. Kaga inda yana da rayuwa, dogon ruhin nan kuma an daina yayin shi, yanzu kuma an dawo ana wani gajere, kuma sai ya sake yin shi. Za ka sha'awar duniya ba ta karewa. Shine yake cewa hatta tukaddiruha mararatuha, in kaga ta kare to sai kuma ɗacin duniyar ya ɓata sha'awar. Ɗacin duniya shi zai ɓata sha'awar. Yanzu da kai da matarka a matsayinka na ɗan matashi, ana zaune ana rayuwa mai daɗi, za a waye gari watan wata rana da kai da ita sai kallo. Balma za ta koma ƙarƙashin kulawar ɗanta, bata damu da kai ba, kai ma baka damu da ita ba. Na ga wannan da idanuna. Ina zaune a wata ƙofa gida, sai ga wasu tsohi biyu sun hito daga gidan. Mai gidan yana nan bakin ƙofa zaune. Sai suka ce mai, kai kana nan? Ce i, ina nan. Sai suka ce to mun yi nan. Ya ce sai kun dawo. Ni tsaya ina ta kallon ikon Allah. Yanzu waɗannan su ne a kwanakin baya ko a shekarun baya ba su isa su hito gidan nan ba sai da izinin bawan Allah ga. Yanzu bai damu da inda za su ba, su ma ba su damu da su haɗa mai ba. Sai ga wata boya Allah ta zo ta ce, wane? Ya ce na'am. Su wance suna nan? Ya ce a'a, sun hita. Ina sun kai? Ya ce wala ban sani ba, sun dai ce min sun yi nan. To kai ma da kai da matar taka, watan wata rana haka za ku kasance. Ɗacin duniyar ya ɓata jin daɗin duniyar. Da haka sai yake cewa a wala in lam yakun fiha ibratun liman i'tabara, idan baka ɗauki darasi a cikin wannan rayuwa ta duniya ba, ya ce to inna fiha mawa'izun liman iddakara, to akwai wa'azi in ka tsaya ka yi tunani. Don haka akwai buƙatar ka tsaya ka yi tunani dangane da wannan rayuwa ta duniya. Haka Ata'i yake cewa intalaqtu ana wa ibn Umar, ni da Abdullahi dan Umar mun tahi. Wato wannan hadisin da za mu karanta yana muna magana dangane da wannan aya da muke fassara. Yace Ata yake cewa ni da Abdullahi dan Umar da Ubaid ibn Umair mun tahi ila Aisha radiyallahu anha, inda Aisha. Fa dakhalna alaiha, sai muka shiga wurinta, amma ba ƙurya ba. Wa bainana wa bainaha hijaba, akwai shamaki tsakaninmu da ita. Faqalat ya Ubaidu, sai ta ce ya Ubaidu, ma yamnauka min ziyaratina, wai me yasa ka, wato me ya hana ka ziyarar mu kamar yadda kake yi a da? Qala, sai Ubaidu ya ce qawlu sha'ir, ai wani mawaki yana wata magana, wannan magana ita ta hana yawan ziyara da nake miki a da. Me yake cewa? Zur gibban tazdad hubban. Zur gibban, ka yi ziyarar yan uwa wani lokaci, wani lokaci kuma a biɗe ka a rasa. Kamar yadda ake cewa gidan zumu ba kasuwa ba ne. An kama ya ce in ana samu ya yi kasuwa daɗi. To in kana ɗan ɗage ƙafa lokacin ziyara an yi sha'awarka. Shine ma'anar zur gibban tazdad hubban, sai ka samu ƙarin soyayya ga waɗanda kake ziyara. Amma in kana zuwa kullum kullum, to za su ɗebe sha'awarka.
Faqala Ibn Umar, sai Abdullahi dan Umar yake cewa, shi dan uwan na Aisha, zarina akhbirina, bari wannan magana yake Aisha, abin da muke so ki ba mu labari, bi a'jami ma ra'aitahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da yahi ban mamaki wanda ki gani daga manzon Allah, wanda fi kowane mamaki. Fabakat, ana ambaton manzon Allah sai Aisha ta kwashe da kuka. Haka suke sahabbai, da ambaci manzon Allah bayan wucewarsa sai kaga suna ta kuka. Lokacin da Annabi ya rasu, Bilal barin Madina yayi. Can watan wata rana sai ga Bilal ya dawo. Aka taru kan Bilal, aka ce yi mana kiran sallah, mutuna da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya ɗale minbari ya fara kiran sallah, gaba ɗaya waɗanda sun gaji sautin Bilal sai da sun kawashe da kuka. An tuna da babban masoyi wanda rashin shi babban musiba ce wadda babu irinta. Don haka ana tuna ma Aisha manzon Allah, aka ce ta ba da labarin wani abu wanda ya fi kowane abu mamaki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Kala, sai ta ce kullu amrihi kana ajaban, ai shi duk lamarin manzon Allah akwai mamaki a ciki. A to wanda za a zo a shaƙe a ji masa a sake shi, ƙarshe a ce mai abin da ake buƙata ya ɗauki sadaka ya basuwa ko kyauta, kuma ya basuwa ɗin. Lamarin manzon Allah akwai mamaki ciki. Take cewa atani fi lailati, wata rana ya zo min a dare na, kamar yadda muke cewa ranar yininta, sai ga manzon Allah ya zo mata. Qala, sai ya ce mata zarini ata'abbadu li rabbi, yau ina son ki bani dama in bauta ma Ubangiji na. Ashe kaga mace yininta ita da miji qiyamul laili fa zai yi, manzon Allah zai yi qiyamul laili, amma sai da ya nemi izininta. Da Allah haka muke, ba wa qiyamul laili muka yi ba. Abinda ya qiyamul laili mu wannan waya ba, da ya zo ya kwanta zai rido waya, ya shiga nan ya fita nan, musamman 'yan matashan nan, ya shiga nan ya hita nan, tana nan tana ta kallo ne tana jira ne, ƙarshe ya bacci ya kwashe ta. An yi ta kisa-kisai masu tarin yawa dangane da wannan. Haka maza musamman matasa a ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ka shiga gida kila ƙarfe 11, matarka tana jiran, ba ta da kowa fa sai kai. Cikin maza ba wanda take da haƙƙin ta yi hira da shi sai kai. Don haka yanzu lokacin ta naka ɗebe mata kewa, amma sai ka ɗauko waya ka shiga nan ka hita nan ka shiga nan ka hita nan, a kwana ya kwashe ta. Me kake buƙata? Kuma in ka ganta da wani ka ce mata ya iska, wai koya mata iskancin? Wani bawan Allah ya tsaya ya yi nazari, ya gano mafi yawancin matan da suke neman mazan waje to ba su samun gamsarwa ga mazajensu. Yan ce gamsarwa, duk da hira gamsarwa, ka tsaya ka yi labari da matarka, inda ta yi kuskure ka gyara mata, haƙƙinta ne. Wata rana mun yi irin wannan magana, sai wani bawan Allah yake cewa to su ko hirar su matsala gare ta wallahi. Ana fara ɗayan biyu, wance ta haihu kuma tana biya ta biki, irin dai bukatu na yau da kullum su za su cika hirar, aka sai ka gaji. Ya kamata dai maza a gyara, a ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Akwai wanda ya kai ƙaran mata ta ta kwashe mai waya, ya kwanta kawai sai ya ɗauko wayar, dama al'ada shi ta kullum, abin ya ishe ta, kawai ta sabce ta tabbuga ta da bango, kuma ta tashi ta tahiyarta ta yi gidansu. Ƙarshe dai aka zauna ce aka yi ta ba da labari, kullum ya dawo gida bai da aiki illa da na waya kullum. Akwai irinsu ko babu ya jama'a? Ta ce ni gaji, na yi ta mai wa'azi ya ji tsoron Allah ya bari, ya ƙi bari. Ta ce ni gaji, na amshe ta ni jiwa da ita. Akwai matar da mijinta ka ba da labari kullum abin da roƙon Allah ta ita ma Allah ya bata kuɗi ta sai irin wannan tocin, in ya buɗe tashi ita ma ta buɗe tata, ba ka rebin da mu. Ta haka ji tsoron Allah madaukakin sarki. Sai annabi ya ce ma Aisha zarini a ta'abbadu li rabbi azza wa jal, yau ina son ki bani dama in bauta ma Ubangiji na, tunda yinin ki ne, kina da haƙƙi. Kala, sai Aisha ta ce fa qultu, sai ni ce wallahi inni la uhibbu qurbaka, ina rantsuwa da Allah ina son zama kusa da kai, wa inni uhibbu an ta'abbuda rabbak, kuma ina son ka bauta ma Ubangijinka, duk abubuwan biyu ina so.
Faqama ila al-kirba, manzo Allah ya tashi ya je wajen salka, fa tawadda, ya alwala, falam yukthir sabbal ma'i, bai zuba ruwa da yawa ba kamar yadda ya kai. Thumma qama yusalli, sai annabi ya miƙe yana sallah, fa baka, ya kwashe da kuka, hatta balla lihiyatahu, har sai da ya jike gemanyarsa. Thumma sajada, ya sujuda, fa baka, ya kuka, hatta balla al-arda, sai da ya jike ƙasa. Thumma altaja ala janbihi, sannan ya kwanta a sashin jikinsa, fa baka, kuma ya ci gaba da kuka, hatta idza ata Bilalun, sai ga Bilal ya zo yana faɗa mai cewa lokacin sallah asuba yayi. Qala, tace, fa qala ya Rasulullah, sai Bilal ya ce, manzon Allah, ma yubkika, me yasa ka kuka yau? Har Bilal ya gane annabi yana kuka. Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, gashi Allah ya yahi ma abin da ya gabata na zunubinka da abin da ya jinkiri. Fa qala, sai annabi ya ce, wai haka ya Bilal, kai tonka ya Bilal, wa ma yamna'uni an abki, mi zai hana an abkiya, in yi kuka, wa qad anzalallahu alayya fi hadhihi al-laila, a yau Allah, a wannan dare Allah ya sauka min wata aya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Thumma qala, sai annabi ya ce, wailun, bone ba ne, wani yare ne? Ba Fulatanci ba ne. To wailun, musiba, musiba wani yare ne? Larabci ne. To ya za mu fassara da Hausa? Ai shi ne muka ce Fulatanci ne. Shiga uku, ai ba kalma guda ba ce. Na'am, bala'i Larabci ne. Wailun, wani bawan Allah ya ce arka ne. Fasara ta yi ko ba ta yi ba? Akwai Hausawa. Ya ce wailun, arka ne ya tabbata, liman qara'aha, ga wanda ya karanta wannan aya, walam ya tafakkar fiha, bai tsaya yi tunani dangane da ita ba. Shi kaga ayan nan akwai matsala wajen karanta ta. Duk lokacin da ka karanta ta ana buƙatar ka tsaya ka yi tunani, kamar yadda Ibn Mardawayhi ya rawaito hadisi. Allah madaukakin sarki ya zargi wasu halittu da suke karanta, wato da ba su lura da ayoyin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa akwai ayar da za ta bayyana a cikin sammai da ƙasa, amma su zo su wuce, ba su ko damu da ita ba, suna kau da kai. Sai Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wasu kuma Allah ya yabe su saboda suna tsayawa suna tunanan abin da akwai cikin halittun Allah madaukakin sarki. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ina cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, Allah baka halicci wannan saboda wasa ba. Duk wanda yake tunanin Allah ya halicci sammai da ƙasa saboda wasa ko kuma a banza, to ya canza tunani ne, saboda tunani ne irin na kahirai ne. Kahirai suke wannan tunani. Allah ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batilan, sai ce mi? Zalika zannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Ba mu halicci sammai da ƙasa ba da abin da yake tsakanin su a banza ba. Ka bar wannan tunani, wannan tunanin waɗanda sun ka kahirta ne, kun ya tabbata na wuta ga waɗanda suke kahirai. Subhanaka, sarki ya tabbatar maka. Ka karanta ko? Na'am, to karanta. Rabbana.
ربنا إنك من تدخل النار.
Rabbana ma khalaqta hadha batila. Ka karanta shi?
نعم.
Yawwa, to ai ba mu kare shi ba, amma ci gaba.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Suna cewa subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, ma'ana suna tsarkake Allah daga dukkan aibi. Fakina azaban nari, ka kare mu daga azabar wuta. Suna cewa rabbana, ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, innaka, lalle kai, man tudkhilan nara, man tudkhilin nara, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhazaitahu, haka ne ko? Haƙiƙa ka kumyatar da shi, ka wulakantar da shi, ka tozartar da shi. Allah Ubangiji ya kare mu. Duk wanda an ka shigar da shi wuta ranar tashin alkiyama, Allah ya kumyatar da shi, ya tozartar da shi, ya wulakantar da shi, kuma iyaka wulakantawa. Don haka kowannen mu ya tashi tsaye, ya yi aiki tukuru, bayan ya yi imani ya yi aiki nagari, ganin Allah bai tozartar da shi ba ranar tashin alkiyama.
Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari Allah ya bashi, ya ce ba zai kumyatar da shi ba. Yawma la yukhzillahu nabiyya, Allah ba zai kura yinin da Allah ba zai kumyatar da annabi ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi Ibrahim addu'a yake yi, ya ce wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kaka kumyatar da ni ranan da za a tashi alkiyama. To ya Allah yake wannan kumyatarwa? Shine Allah ya sa mutum wuta, zai kira shi bisa kawunan halittu, wane dan wane, kowa sai ya ji sunansa, masu ganin shi su gan shi, a ce wuce wutar jahannama. Allah Ubangiji ya mana kariya. Wa malin zalimina min ansar, ya an tashi alkiyama wa'inda sun ka zalunci kawunan su da saban Allah da shirka da kayarci, ba su da wani mai taimakon su. Ansar ba wali ba, ansar don ya an ka ce waɗanda an mataimaka, to sun hin ƙarhin masoya. Masoya sai waɗanda suke tare da kai. Mataimaka ma kowa zai iya kawo nashi taimakon. Zai adan aka yi gobara, da masoyi da mataimaki kowa zai kawo nashi tallafi. Wani ma bai san ko gidan wane ba, wani ma gittowa zai wuce ne, amma sai aka ce gobara, sai kaga ya tsaya ya ba da taimako ne. To a ranar lahira ba za ka samu kowa daga cikinsu ba in kai ma Allah shirka da kayan, kowa zai sa ma ido. Rabbana.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah madaukakin sarki ya ce suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, sami'na, mun ji, munadiyan, mai kira, yunadi, yana kira, lil imani, a zo a yi imani. Wannan mai kira shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An aminu, cewa ku zo ku yi imani, bi rabbikum, da Ubangijinku. Don haka fa amanna, mun yi imani. Daga kiransu da yin imaninsu babu dogon zango tsakani, shi yasa ma aka yi adafi da fa'un, fa'amanna, nan take mun yi imani. Mun yi imani da Ubangijinmu, mun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka sai suka yi tawassali. Me tawassali? Kamun kafa. Wato sai suka yi tawassali da wannan aikin nasu na imani. Kaga imani aiki ne. Suka ce rabbana, ya Ubangiji, saboda imaninmu, faghfir lana, ka gafarta mana, dhunubana, zunubanmu. Imani shine babban aiki wanda ake son ka samar. To in ka samar da shi, to ka san kana nan kana cin garaɓasarsa, kuma kana iya tawassali da shi. Allah, don imanin da ni da kai, da imanin da ni da mala'ikunka da annabawanka da ranar lahira da dukkan abin da ake imani da shi, Allah ka yi mini kaza. Ga sunan sun yi, suka ce rabbana faghfir lana dhunubana, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Wannan ɗaya ne daga cikin dangin tawassalin da shari'a ta yarda da shi. Ka yi tawassali da aikinka, aikin da ka yi, da imanin da aikin da imani yake haifarsuwa. Ka ɗaga hannuwa ka ce ya Allah, don sallar da nake, Allah don tarawihin da muka yi, Allah don azumin da muka yi, Allah don zuwa na wurin tafsiri, Allah don biyayyar da nake ma mahaifina da mahaifiyata, Allah don cewa nan da nake kawo ma iyalina, Allah don ƙoƙarin da nake na sauƙi nauyin a iyalina da aka yi na, Allah ka yi min kaza. Wannan ana yi. Abinda ba a yi tawassali da zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da wasu ba su gane ba, sai su ce ba a son annabi. Ba haka ba ne. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da annabi yana da rayuwa, sun yi tawassali da addu'a ta ya Rasulullah, ayi muna addu'a, bakin shi mai albarka, sai annabi ya musu addu'a. Wata ta zo ta ce ya Rasulullah, ayi mini addu'a, ina da farfadiya, in daina farfadiya, saboda in ta wannan ciwon ya kama ta sai ta faɗi, kuma al'aurata ta kuranyi. Manzo Allah ya ce ko zaki haƙuri a baki aljanna? Ta ce na yi haƙuri. Shikenan ta tabbata ya aljanna. Daga baya ta zo ta ce ya Rasulullah, to a yi mini addu'a idan ni kwaɗe tsiraici na ya daina bayyana. Manzo Allah ya mata addu'a kuma shikenan. Kaga suna zuwa wajen manzon Allah, manzon Allah yana musu addu'a. Amma bayan wucewar manzon Allah ba su yi tawassali da zatin annabi ba. Duk da zatin annabi Mai tsarki ne lokacin da yake raye da ma lokacin da ya kaura. Sai suka yi tawassali da zatin, wato da addu'ar makusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abbas. Amma sai su yi ƙoƙarin sai sun kada ƙarami ta hanyar shubha. Wanda daga cikinsu yana cewa, kun ce ba a tawassali da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ce eh. Amma kun yadda ana tawassali da aikin mutum ku, aikin da kai na ƙwarai, kai kaman imani da sauran ayyuka na gari, kana tawassali da su? In ga ce yayi an yadda haka. Yace to Annabi sallallahu alaihi wasallam halitta ne ko ba halitta ba ne? Muka ce halitta ne. To aikin da muka yi, kamar biyayya ka ga iyaye, halitta ce ko ba halitta ba ce? Halitta ce. Ko aiki ba halitta ba ne? Halitta ne. To yanzu da biyayya ka ga iyaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye hi? Ba da amsa. An yi shu. Biyayyar da kake ma iyaye da zatin Annabi, waye hi? Ba zatin Annabi ba? Sai su ce to yanzu ka hana mu tawassali da zatin Annabi, amma kuma ka yadda mu yi tawassali da biyayya ga iyaye, alhali biyayya ga iyaye bai kai darajar zatin Annabi ba. Yanzu in kai ne, ya zaka ba wannan shubha ansa? Abinda ansa ta shine, addinin mu Allah ne yake cewa ayi da manzon Allah. Abinda duk Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, komi kyawun shi mu aje shi gehe. An fahimta jama'a? Da haka wannan misali da wannan bawan Allah ya zo mana da shi, hankali ne tsabagen shi. Mu ko abin da muke cewa shari'a ce, Allah ne ya ce, manzon Allah ya ce. Ana fahimta ko? Ana bauta ma Allah da dalili ne ko da hankali? Da dalili ake bauta ma Allah madaukakin sarki. Da haka kana yi tawassali da ayyukanka nagari, da imaninka da sauran ayyuka nagari. Suna cewa rabbana, ya Ubangiji, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Zunubai suna nan muna tayi, duk da yanzu saboda son ranmu mun koma ma'asumai, ba kowannen mu yayyada yana da laifi ba. Yanzu dai zaka dan laba da dan uwa ya dan yi wani abu wanda ba daidai ba, sai ka ce wane ka dan wai ba daidai ba, ya kamata a tuban ma Allah, aiki kaza da kai ba daidai ba ne. To da wahala cikin mutum 10 da kai mu haka, wato tara ba su maima da martani ba. Sai ya yi ƙoƙarin ya kare kai ne, mini kaza da kaza da kai, a'a wallah ba ni na ba. In ya tabbata shi na, to kalubalanta ka zai, to ai kai maran nan kayi mai kaza da kaza da kaza da kaza, nasiha ta ka kare ka ware shi domin ka yi mai. Mafi yawancin mu mun ɗauki kanmu ma'asumai, musamman wanda zai muna nasiha da in ƙasa yake gare mu da wahala mu karɓi ta. Da haka mu yadda muna da zunubi, sai mu nemi Ubangiji ya gafarta mana wannan zunubi. Idan aka zo aka ce wani kayi ba daidai ba, to wannan ya nuna cikakka mutum kenan. Abin da ya rage ma ka cika wani ɓangare, ka kammala wani ɓangare, wani ɓangare ya rage, ka ce masha Allah da tunatarwa, ya Ubangiji ka yahe min, sai rayuwarka ta yi kyau. Wa kaffira anna sayyi'atina, suka yi ci gaba da cewa ya Ubangiji ka kankare muna miyagun ayyukanmu, mu tashi lahira a ba mu littahinmu na ayyuka, mu duba duk miyagun ayyuka babu duka, ina sun kai? Allah ne kankare, saboda a duniya an roƙe shi. Suka ce wa tawaffana, Allah ka karɓi ranmu, ma'al abrar, tare da mutanen kirki, su ne al abrar, masu biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa atina, ka ba mu, addu'a suke yi. Don ƙa'ida ta malaman balaga suka ce duk lokacin da kaga umarni ya tashi daga ƙasa zuwa sama, to addu'a a sunan shi. In kuma ya taso daga sama zuwa ƙasa, to umarni a sunan shi. In ya gudana ne tsakanin tsaran juna, to wannan ana kiran shi iltimas. Shi yasa ma yana da lafuzza ne ko da Hausa, in kishiya za ta sa kishiya aiki sai ta ce mi wance ba aike ki ba, yi min kaza, wannan iltimasi ne. Amma idan ɗanka ya ce baba yi min kaza, mi yake yi? Ba roƙo yake ba? In ka ce ma ɗanka ka yi min kaza, mi ka kai? Ba umarni ba? To kaga yanzu Allah sun ka ce ya Allah ka yi muna, me suke yi?
Addu'a. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa atina, kuma ka ba mu, ma wa'adtana, abin da kai muna alƙawali, ala rusulika, bisa halshen manzanninka. Ko kuma rabbana, ya Ubangijinmu, wa atina, ka ba mu, ma wa'adtana, abin da kai muna alƙawali, ala rusulika, wato bisa imani da manzanninka. Kai muna alƙawalin aljanna in muka yi imani da manzanninka, to gashi mun yi imanin, Allah ka ba mu. Domin ko ibada ka yi, akwai buƙatar ka yi addu'a saboda Ubangiji ya karɓe ta. Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da Annabi Ismail suna gina Ka'aba ba mai suke cewa? Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail suna gina Ka'aba, amma addu'a suke yi Allah ya karɓa musu. Da haka sai suka ce saboda imanin da muka yi da manzanninka, wato rabbana, ya Ubangiji, wa atina, ka ba mu, wa atina, abin da kai muna alƙawali, ala rusulika, bisa imanin da muka yi da manzanninka, ko kuma bisa alƙawalin da kai muna, wato bisa halshen manzanninka. Wala tukhzina, Allah kakka kumyatar da mu, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, bisa kawunan halittu a kira sunanka, wane dan wane, kayi kaza, kayi kaza wanda ba daidai ba, da aka wuce wutar jahannama. Mutanen garinku na kallon ku, mutanen gidanku na kallon ku, ‘ya'yanka da sarakunanka da iyayenka duk suna kallon ka, za ka je wutar jahannama. Akwai kumya jama'a ko babu? Wallahi akwai kumya, kuma kumya ta ƙarshe. Allah ya kare mu. Innaka, lalle kai, la tukhliful mi'ad, baka saba alƙawali. Wannan sifa ce ta Allah madaukakin sarki. Allah baya saba alƙawali. Duk abin da Ubangiji ya yi alƙawali, wallahi sai ya kasance. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗannan ayoyi guda 10 na ƙarshen Suratu Ali Imrana in ya tashi ƙiyamun laili cikin dare. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa bittu inda khalati Maimuna, na kwana wajen gwaggona Maimuna. Fatahaddatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ahlihi sa'atan, Annabi yayi hira da iyalinsa dan lokaci. Kaji fa, ta sake maimaituwa, Annabi yana hira da iyalin shi. Thumma raqada, sai manzo Allah ya kwana. Falamma kana thuluthul laylil akhir, yayin da 1 bisa 3 na dare na ƙarshe yayi, irin ƙarfe 2 kenan, qa'ada, sai manzo Allah ya tashi zaune. Fa nazara ila sama'i, ya kalli sama, fa qala, ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Thumma qama, sai ya miƙe, fatawadda'a, yayi alwala, wastanna, yayi aswaki. Dama manzo Allah yana tare da aswakinsa. Thumma salla 11 raka'a, yi sallah raka'a 11. Thumma adhana Bilal, sai ga Bilal yayi kiran sallah. Fa salla raka'ataini, manzo Allah yayi raka'a biyu bayan kiran sallah, raka'atul fajr kenan. Thumma kharaja, sai manzo Allah ya fita masallaci, fa salla bin nasi subha, yayi sallah asuba da mutane. Wa an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja, Ibn Abbas ya hita, Annabi ya hita inji Ibn Abbas, zata lailatin, wani dare, ba da mamala lailun, bayan dare ya wuce mai tsawo. Fa nazara ila samai, sai manzo Allah ya kalli sama, wata la hadhihi al-aya, ya karanta wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen ta. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata ta riƙa fahimtar daidai. Wa fi sam'i nuran, ka sa haske a cikin jina in riƙa jin daidai, kuma ka bani lahiya a jina. Wa fi basari nuran, ka sa haske a ganina in riƙa ganin daidai, kuma ka bani lahiya a ganina. Haka wa an yamini nuran wa an shimali nuran, ka bani haske a dama, haske a hagu. Waɗannan ayoyi ayoyi ne waɗanda in an karanta su, to akwai buƙatar a tsaya a lura da abin da yake tattare da su. Allah ka samu gane. Na'am.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Na'am.
بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Allah ya ce fastajaba lahum, bayan sun kare addu'a sai Allah ya karɓa musu. Shine fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu ya karɓa musu. Anni, cewa ni, la udhi'u, ban tozartar da, amala amilin minkum, aikin wani mai aiki daga cikin ku, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'din, sashen ku daga sashe, ma'ana dukkan ku a cikin sakamako na da ba da lata ta dai. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju, aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, wa uzu, aka cutar da su, fi sabili, saboda ni, wa qatalu, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su, law kaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu miyagun ayyukansu, wala udkhilannahum, kuma wallahi sai na shigar da su, jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ta ƙarƙashinta, thawaban, sakamako ne, min indillahi, sakayya ce daga wurin Allah, wallahu indahu husnul thawab, lalle Allah a wurin shi ne ake samun kyakkyawan sakamako, kyakkyawan sakayya. Faɗin Allah da ya ce fastajaba lahum rabbuhum, istajaba ka'ida ta larabci wato yana nima, yana nuna nema, sai ubangijin su kenan ya nemi karɓa musu. Sai malamai suka ce a'a, wannan bai cikin babin shi a sarfu. Abinda an ma'anarsa fa ajabahum rabbuhum, istajaba yana da ma'anar ajaba, duk da ba ma'anar su guda ba, amma sun samu canji a nan. Wato abinda ake nuhi fa ajabahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya karɓa musu. Mawaƙi ya kwaɗi ya yi amfani da irin wannan salo, ya ce wada'in da'a man yujibu ila nida falam yastajibhu inda zalika mujibun. Allah ya sa mu gane. Ummu Salma take cewa ya Rasulullah, dangane da faɗin Allah anni la udhi'u amala amilun minkum min dhakarin aw untha, namiji ko mace. Ummu Salma ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa la nasma'u Allah zakaran nisaa fil hijrati bi shay'in, ba mu taba jan Allah ya ambaci ladan mata ba dangane da hijira, amma ma an mayar da mata gehe. Mafi yawanci sai gaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, ayyu na maza ne, inda mace ce sai dai a ce mai ayyatu. Allazina na maza na, inda mata na sai dai a ce alla'i. Amanu na maza na, inda mata na sai dai a ce mi an yi shu. Amana ya yi imani, amana ta yi imani, amana sun yi imani, amana ta su biyu mata sun yi imani, amanu maza da yawa sun yi imani, to mata da yawa fa?
Tu'minu.
Ƙaran ba an baka asamin gobe sai ka kawo. Don haka sai ta ce ba mu ji Allah na ambaton mata dangane da hijira ba da wani abu ya ce ga sakamakonsu. Sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha, namiji ne ko mace. Dan mata suna da korafi dangane da wannan, suna ganin maganar shari'a, maganar Allah da manzon Allah, mafi yawanci an fi ambaton maza sama da mata. Sai Allah ya ce musu a'a, min zakarin aw untha ba'dukum min ba'dhin, duk ɗaya kuke. Kamar yadda Asma binti Yazid al-Ansari daga Bani Abdul Ashhal ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da sahabbai sun kewaye manzon Allah, ga ta mace kuma. Faqalat, tace bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, manzon Allah, ni ɗin nan mamata da babana fansa ce gare ka. Inda za ka shiga cikin matsala a ce sai na ba da mamana da babata a fanshe ka, wallahi zan bayar. Sai ta ce inni wafidatun nisa, ni ɗin nan da kake gani delegate ce ta matan duniya, ilaika, zuwa gare ka. Wa uallimu nafsi, ina sanar da kaina, lakal fida, na yi fansa kaina da iyayena zuwa gare ka. Tace amma innahu ma min imra'atin Yadda lamari yake, ba wata mace ka'inatin fi sharqin wala gharbin, gabascin duniya take ko yammacin duniya, sami'at bi makhraji hadha, da ta ji wannan fitowa tawa zuwa gare ka, aw lam tasma, ko bata jiya ba, illa wa hiya ala mithli ra'ayi, faci ra'ayin mu guda. Tace inna Allah ba'athaka bil haqq, Allah ya aiko ka da gaskiya, ila rijali wan nisa, zuwa maza da mata, fa amanna bika, mun yi imani da kai, wa bi ilahika, mun yi imani da Allahnka, allazi arsalaka, wanda ya aiko ka. Tace amma wa inna ma'asharan nisa, mu taron mata, mahsuratun, an kayyade mu, maqsuratun, an rage mu, qawaidu buyutikum, qawaidu buyutikum, mu a zaune cikin gidajenku, wa maqaba shahawatikum, mu muke biya muku bukatunku, wa hamilatu auladikum, mu ne muke ɗaukar cikunan ƴaƴanku, kun mu zo mu haihe su, kun mu rene su. Wa innakum ma'ashar rijal, ku ko ku maza, fuddiltum alaina bil jumu'a, an fifita ku akan mu da yin sallar juma'a, wal jama'at, da sallar jam'i. Ashe abin na musu takaici. Wani bawan Allah ya rubuta a Facebook yana tambaya wai idan Allah zai mayar da ke mace ta awa ɗaya, zai mayar da ke namiji ta awa ɗaya, a mayar da ke namiji awa ɗaya, mi ke baki shawa cikin abin da maza suke yi? Sai wata tace zama teburin mai shayi. Ashe abin na birge ta. Tace an fifita ku da yin sallar juma'a, kuna zuwa sallar juma'a, mu ba mu zuwa, wal jama'at, kuna zuwa sallar jam'i, mu ba mu zuwa, wa ibadatu wa iyadatul marda, kuna zuwa gaida marar lahiya duk inda kun ka ga dama, gari wa gari, mu ku sai inda kun ka yadda, wa shuhudul janaiz, kuna zuwa halartar gawawaki, wal hajji, kuna aikin hajji, ba'dal hajji, bayan aikin hajji, mu ku sai an yadda sannan mu zo. Wa afdalu min zalik, abin da ma duk yake wannan wanda kuka yi mu ba mu yi, al jihadu fi sabilillah, kuna jihadi dan Allah, mu ba mu yi. Wa innar rajula minkum, tace mutum namiji daga cikin ku, idza kharaja hajjan, in ya je wajen aikin haji, aw mu'tamiran, ko ya je yana mai umra, murabitan aw murabitan, ko kuma ya je yana ribadi, tace hafasna lakum amwalakum, mu za mu tsare muku dukiyoyinku, wa gazalna lakum athwaban, mu muke saka muku tufafi, wa rabbaina lakum auladakum, mu muke renon ƴaƴanku. Fama nusharikukum fil ajri ya rasulullah, shin wai mu duk hidiman nan da muka yi mun tashi a banza, ko ko akwai inda muke tarayya da mu da ku wajen lada? Kaji wannan mujahida. Qala, annabi ya ce, faltafata annabi sallallahu, mai ruwaya hadisi ya ce, faltafata annabi sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi bi wajhihi, sai manzo Allah ya fuskanto sahabbai ne da huska te kullihi, gaba ɗaya duk sai da ya fuskanto su. Thumma qala, sannan ya ce masa bai, hal sami'tum maqalati imra'atin qattu ahsanu min mas'alatiha fi amri diniha min hadhi? Wai kun taba jin wata mace da ta taba bayanin addinin ta tana mai tambaya sama da wannan mace? Faqalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce manzon Allah, ma zananna anna imra'atan tahtadi ila mithli hadha, ba mu taba tsammanin akwai macen da take da waye wadda za ta zo ta yi wannan ba. Faltafata nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha, manzon Allah ya waiwayo zuwa garan. Thumma qala, sannan ya ce mata, in sarafi, ki je, in sarafi, ki je, fi ayyatuhal mar'a, ayyatuhal mar'a, in sarafi ayyatuhal mar'a, ya ke wannan mace, koma gida. Wa alami man khalfaki, ki karantar da duk wanda a bayanki, minan nisa'i, daga cikin mata, tun da ke ce ke delegate ce, anna husnu taba'alu ihdakunna, kyautatawa zamantakewa mijin, zamantakewa ɗayanku, li zawjiha, ga mijinta, ta kyautata masa zamantakewa. Ya kyautatawa zamantakewa? Duk umarnin da ya bata, in dai ba Allah ne ya bata umarni ba saɓanin wannan umarnin, ta yi masa biyayya. Duk hanin da ya hane ta, in dai ba Allah ne ya hane ta ba saɓanin wannan hanin, ta yi mai biyayya, ta kula da shi, ta kula da kanta, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da abincin gida, ta kula da dukkan gida, ta tsare kanta. To in ta yi wannan, shine ma'anar kyakkyawar zamantakewa. Wa talabiha mardatihi, kuma tana neman yardan mijinta. In ya ce kada ta yi, ba ta cewa sai na yi. In ya ce yi, ba ta cewa ban yi. Wattiba'iha, kuma tana bibiyar muwafaqatihi, Inda nan ne yake buƙata, daidai abin da ya ce abin da take yi kenan. To sai Annabi ya ce yin waɗannan ayyuka da aka lisaho guda uku ko huɗu, ta'adilu zalika, tana daidai da wannan, kullahu, dukkan shi. Ma'ana da kun yi waɗannan, ya ku taron mata, kun cimma maza, bal ma kuna iya ku wuce su. Fa adabaratil mar'a, macen ta juya baya, wa hiya tuhallilu wa tukabbiru istibsharan, tana la ilaha illallah, Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana daga darajar mata, ya ce innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai da maza da mata uwa ɗaya ne uba ɗaya. Don haka in kana magidanci, wato sunanka jagora, ita ce mataimakiyarka, ba wai baiwa ba ce. Abin ba bauta ba ne, babba ne da ƙarami, shugaba ne da mataimaki. Wani bawan Allah mai Alwajiz yake sunna, haka ne ko sunan littafin Alwajiz, yake cewa shi gidan magidanci wato kaman kamfani ne. Mai gidan shine manajan kamfani, matar gidan ita ce mataimakiya, 'ya'yan gidan da sauran waɗanda suke zama gidan su ne 'yan aikin kamfani. Ashe idan ba a samu daidaito tsakanin manaja da mataimaki ba, kamfani yana kyau? Ba zai yi kyau ba. Ma'ana duk lokacin da ka ɗaga, to ita ce kai. Ashe ya kamata ka yi ƙoƙarin mi haɗa kai tsakaninka da ita, ku fahimci juna, sai ka ga waɗanda kamfanin ya yi kyau, waɗanda suke aiki ƙarƙashin kamfanin su ma sun zamo kyakkyawa, kuma ana ba su haƙƙinsu. Ma in gida ya zamanto wargaje, ba fahimtar juna tsakanin uwar gida da mai gida, to sai gaba ɗaya waɗanda za su taso ƙarƙashinsu, ‘ya'yansu, sai ka sun barkace, suna barkacewa kuma gida ya barkace. Ya aka samu wannan gidan hakan da wannan da wannan da wannan, unguwa gaba ɗaya sai ta barkace. In dukkan unguwannin haka suke, gari gaba ɗaya ya tashi aiki. Don haka auren nan da kuke gani ana yi, wallahi ba wasa ba ne. Shi ne mu, kuma shi ne al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka mu ji tsoron Allah dangane da waɗannan mata, su ma su ji tsoron Allah dangane da mu. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Allah ya shiryar da mu. Don haka fifiko tsakanin maza da mata bai cikin zamanta mace ko zama ne namiji. Da aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, ana magana ne dangane da harkar duniya. Dangane da harkar lada duk ɗaya ne, ba'dukum min ba'd. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata muna haka. Bal ma Allah yana cewa man amila salihan min zakarin aw untha, wanda ya aiki na ƙwarai bayan imani, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani, fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi kyakkyawar rayuwa, wala najziyannahum, kuma za mu saka musu ajrahum, ladadakin su, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da sun ka aikata. Shine ma'ana ba'dukum min ba'd. Da haka abin baya ƙarƙashin zamanta mace ko zamanka namiji. Idan matarka ce ta yi imani da Allah, ta yi aiki na ƙwarai, wallahi in an je lahira sai Allah ya sanya ta aljanna. Kai ko da baka yi aikin ƙwarai a cikin imani ba, sai Allah ya kai ka wuta. Kamar yadda kai ma kana iya shiga aljanna in ka yi iya ƙoƙarinka wajen gyara ta, bata gyaru ba, ita ma ta wuce wuta. Amma abin da ake buƙata, a gudu tare a tsira tare. Abin da mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ina ganin muna da tambaya guda ko biyu ne. Jama'a yi haƙuri, masu tambayoyin nan manta su nake yi, amma dai da izinin Allah zan tattaro su wata rana, sai mu zo mu ainihin wato karanta su gaba ɗaya. Ina ganin shikenan ko? To subhanahu.